Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 8. To Allah ya kai mu, sai mun zo, cewar Momi kenan, kafin ta aje waya ta dubi su Basma waɗanda ke kallo. Sai ku shirya tarban ‘'yan uwanku, su Khadija za su zo gobe. Wani farin ciki ya mamaye su, Basma har da ihun murna. Washe gari ya kama Lahadi, duk da sun yi hutun Islamiyya, hakan bai hana Mejo ɗauko musu malami yana koyar da su littafan hadisai da safe ba. Wannan son karatu a jininsa yake. Gaba ɗaya baya wasa da karatu, musamman na addini. Larabci zalla suke yi a duk sa'ilin da malamin nasu ya zo. San baya ba su damar yin Hausa. Wannan ko dokar Mejo ne. Yana son ganin ko suna ji a karatunsu na Islamiyya? A cewarsa wannan kaɗai shine gatan da zai yi musu. 11 malamin ya tafi, dama yau Allah Allah suke yi ya tafi, ko don su samu damar shirya abincin tarbar su Khadija. Gaba ɗayansu sun biyo halin mutunta baƙo na mahaifiyarsu. Farida ce kan gaba wajen girki. Ta kai falon Momi na musamman wanda take tarba baƙinta ta jere akan kafet, yayin da suka jera na iyayen nasa akan dainin. Mejo yana gida bai je ko ina ba, suna tare da matarsa. Dan tun da aka yi hutun Islamiyya ya umarci Momi akan ta daina shiga kicin, inda ya weekend ne, ta basu su dinga yi. Sallama yaro ya shigo ya sanar masa cewa ana sallama da su Khadija, in ji Malam Garba. Sun gane mutumin, domin Kamal ya riga ya sanar da su sunansa. Dama tuni sun shirya abin su tsaf. Su uku, Zaliha, Khadija sai Kairat. Asiya ba ta nan, sun je kasuwa tare da Inna, wacce ita ma ta duro Kaduna da daddare. Sannan ko da a ce tana nan, ba su shirya zuwa da ita ba. Anko Khadija da Kairat suka yi na atamfa, kala ce kaɗai ta bambanta da juna. Na Khadija lemon green ne, ita ko amarya Kairat ja. Zaliha ita ma ta shigarta ta doguwar rigar zamani, ta ɗan yafa pashmina, sai ƙamshin turaren humra suke. Tsakanin Kairat da Zaliha babu wacce ta yi wata kwalliya da yawa, balle kuma Khadija, wacce ko hoda bata dame ta ba, sai dai dole wannan karan Kairat ta sa ta ta shafa. Sai yin sallama da mama suka fito, ni'imar da ke cikin motar na sanyin AC ya isa, ga wani ƙamshi da motar ke yi. Sun gaida Malam Garba a mutunce kafin kuma ya ja motar suka yi gaba. Har suka isa babu mai magana. Mun shiga uku, ji sojoji! Zaliha ta yi magana cikin raɗa-raɗa daidai yadda za su je. Khadija ta ji gabanta ya faɗi. Duk da bata taɓa ganin soja ba, amma tana jin labarinsu. Yau kuma gidan soja aka kawo su? Hajiya, kar ku damu, babu abin da za su muku. Kunya ta kama Zaliha, ashe dai ya ji. Sun tsaida su, sai dai ganin Malam Garba ya sa suka ba su damar shigewa bayan sun gaisa a mutunce. Yanayin gaisuwar ma kaɗai ya isa ya sa a gane cewa akwai sanayya a tsakanin Malam Garba da su. Sun yi ‘yar tafiya kaɗan kafin suka isa wajen fakin. Bayan ya kashe motar ya buɗe mabuɗan nata daga wajensa. Kuma je. Suka farfito, Zaliha ta kama hannun Khadija wacce iska da ke kaɗa a kunnenta ya tabbatar mata da a fili suke, wataƙila kuma na gida ne. Allah mun gode maka. Shi ne abin da ta ji Zaliha ta furta a sannu. Tana so ta tambaye ta ya aka yi, sai dai ba ta son ta nuna ƙauyancinta tun a yanzu. Har ciki Malam Garba ya sada su. Anwar ne ya so mu hango su. Aiko a guje shiga cikin gida yana faɗin, "Sis Basma, ga suna." Saka taso tarbarsu. Khadija na sanya ƙafa a falon, wani sanyi ya lulluɓe ta. Ta numfasa, sanyin gaure yake da ƙamshin turare kamar na wuta. Oyoyo, Anti Khadija, Kairat! Basma ke magana game da rungume Khadija, kafin ta sake ta ta rungume Kairat. Ita ma Farida ta taho sa'ilin da Basma ta ja su zuwa tsakar falon. Wani laushi ya ziyarci kafar Khadija na kafet ɗin da ta taka. Zauna, Anti Khadijat. Har kujera Farida ta dangana ta da ita, ta zauna da ita. Nan ɗin ma wani lotsewa ta ji ta yi a ciki. Ta mai da numfashi. Allah mai rahama. Bayan sun gaggaisa, Khadija ta tambaya ina Fadil. Fadil yana bacci, baya jin daɗi ne. Mura ke addabarsa. Murmushi tai. Fitowar Momi ta katse hirarsu. Hirar wacce ta fi ƙarfi tsakanin Khadija da Zaliha, don kuwa Kairat bata da magana sosai, sai dai jefi-jefi takan tsoma musu baki. Har zuwa lokacin ba su faɗi abin da ya kawo su ba. Momi fuska a sake ta ƙaraso cikin falon bayan ta yi sallama sun amsa. Kallo ɗaya ta yi musu ta fahimci wace ce Khadija a cikinsu. Gaba ɗaya suka durƙusa suka gaishe ta, Jan Farida ta ce ga Momi. Momi ta amsa fuskarta a sake tana tambayar mutanen gida. A ƙarshe ta yi musu ta'aziyar rashin gogo. Sun ji daɗin wannan tarba ta mutunci da suka samu. Momi ta miƙe, ta kama hannun Khadija ta miƙar kafin ta zauna da ita saman kujera. Sannu ɗiyata Khadija, Kamal yana yawan bani labarinki. Kamar tana ganin Momi, ta sunkuya da kanta ƙasa tana murmushi. Momi ma murmushin take. A can ƙasa ranta kuwa tausayin Khadija ne fal. Tabbas ta ɗan fahimci matsalar idon Khadija. Ashe Fadil ba shi da lafiya. Allah ya ba shi lafiya, cewar Khadija. Sauran da suka amsa da amin har Momi. Da nan fasa ta dubi Farida. Ku ƙarasa ciki da su, ina zuwa. Ta miƙe ta koma wajen mijinta. Suka miƙe suka shige ɗaya falon na Momi, wanda a haɗuwa da kuma ya fi wanda suka gani a farko. A lokacin ne Kaira ta miƙa masa IV ɗin bikinta. Sakale Basma da Farida suka yi suna karantawa. Farida ta soma magana. La haula, wai da gaske aure zaki, Kairat? Kairat ta yi dariya. Zaliha ce ta amsa. Gashi nan kuwa, wallahi aure za ta yi nan da one week. Sun yi mamaki ƙwarai, kafin daga bisani suka sanya albarka. Tare suka zuba abinci suka ci, babu wacce ta ji kunya a cikinsu. Khadija kamar a gidansa haka take jinta. Dama can ta fi Kairat wayewar kai, sai hira ake har Zaliha. Mejo ya gyara zama akan kujerar dining ɗin kafin ya dubi Momi da ke ƙoƙarin serving ɗinsa. Wai yaran nan tare da wa suke ne? Momi ta yi murmushi. Ƙawayensu ne. Ƙawaye kuma? Sai lokacin fata tana Mejo bai san wannan ƙawance-ƙawancen. Da ya saurin gyara zancenta. Ƙanin abokin Kamal ne, shi ne suka zo musu ziyara. Ya ɗan taɓi baki kawai ba tare da ya ƙara cewa ufan ba. Har bayan la'asar suka Khadija suna gidan su Kamal ana ta hira. Kairat ma ta ɗan sake, musamman ma ganin yadda Basma take faman zolayarta. Duk wanda ya zauna da Basma dole ta sa shi dariya. Yarinya kamar Khadija wajen barkwanci. Abin ya haɗe musu biyu, ai kuwa suka yi ta darawa. Sai wajen 5:30 suka yi harama tafiya, ganin kamar hankulan su Faridan ya kasu biyu, ga kicin ga wajensu. Momi ta yi mamakin jin Kairat aure za ta yi, amma jin za ta ci gaba da karatu abin ya yi mata daɗi, ta yi mata addu'a. Sai ku zo ku gaida daɗin ku ko? Ai sai suka ɗan tsorata. Mutumin da aka ce kullum fuska a haɗe? Sai dai tuni Zaliha ta amsa da to. Hakan ya sa da suka miƙe. Basu kan babu wanda ya bi su. Kairat na riƙe da hannun yayarta suka bi bayan Momi. Zaune yake yana kallon labarai. Momi ta yi sallama ya amsa ba tare da ya jiyo ba. Sai dai jin baƙon murya ya sa ya jiyo. Fuskan nan ya ƙara haɗewa kaɗan. Murya a ladauce Momi ta ce, ga su nan za su gaishe ka ne. Ya gyaɗa kai, ya ɗan dube su yana amsa gaisuwarsu. A ƙarshe ya tambayi mutanen gida suka amsa da lafiya. To madalla, shi ne ƙarshen furucinsa ya mai da hankali ga labaransa, har da ƙaro murya. Kunya ta ɗan kama Momi, ta dube su tana murmushin yaƙe. Mu je ko? Suna fita ya kira Momi ta dawo. A ɗauko musu 5,000. Da ya godiya ta shige ɗakin nasa. Ita ɗin ma ta ƙara musu da 5,000. Basma da Farida ko leda suka ciko musu da kayan kwalliya. Momi ta ba da atamfa su kai wa mamansu tare da yi musu alƙawarin za ta zo ita ma ranar yini. Sun ji daɗi, haka suka rabu. Suna isa aka soma mai da yadda aka yi. Zaliha ta ja tsaki. Allah ko mama babansa sai a hankali. Gaba ɗaya sai da raina ya ɓaci yadda na ga ya karɓe mu yana wani turɓune fuska. Abin da ke cin zuciyar Khadija kenan. Ta yi carab ta ce, kayya, wallahi abin da nake taci da zucin tambayar ku kenan. Ce muku zan yi anya ku mutumin nan yayi murna ganin mu? A yadda na ji sautin muryarsa wallahi duk sai jikina ya sanyi. Ni wallahi har ya bani haushi. Kairat ta cafe. Ai wallahi na kula Momi ta fi shi mutunci sosai. Haka ma yaranta gaba ɗaya kamar kun ga. Ya ishe ni haka nan. Haba. Sa ido kuka je gidan mutane a harkokinsu ko kuwa gaishe su? Ni ga faɗan da nake muku na karɓar kuɗaɗen nan, amma ku gulma kuka sa a gaban ku ko? Mama ta katse su da faɗin haka. Inna a gefe ko sai dariya take yi. To mama sai fa da muka ƙi karɓa. Ba mu ma san an sanya su a cikin ledan mu ba sai yanzu. Cewar Zaliha kenan. Malama Rahama, maman Zaliha, wacce ke koyarwa a makarantar gwamnati, ta ce ƙyale su maman Kairat, Allah ya sa alheri. Wannan ne ya kawo ƙarshen zancen. Fari ne tas kamar wani balarabe, dogo, haka ne yana da ingarman jiki, sanye yake cikin doguwar jallabiya fara tas, ya ƙaraso kujerar da take zaune a bakin wani ƙaton ruwa, har ruwan da ke fitowa yana taɓa ƙafafunta. Idanunta fes a kansa, haka shi ɗin ma ya gaza kau da ƙwayar idanunsa a kanta. Durƙuso mai ban sha'awa ya a gabanta, yana duban ta haƙwaransa a waje. Ta langaɓa da kanta tana duban shi. Bata ankara ba ya sanya hannunsa a ruwan ya ɗebo, sai kawai ya watsa mata a fuska yana dariya.
Daidai lokacin da ta riƙo hannunsa ya daidai da kiran sallah fari da ladanin masallacin unguwarsu ya ƙwala. Ta buɗe idanunta da sauri duk da ba ganin komai take ba. Ta tashi zaune ta hau share gumin da ke kwaranyo mata. A sanne take mai da numfashi tana tuno mafarkinta. Khairan insha Allah. Shi ne abin da ta yi ta nanata a zuciyarta. Ya ci a ce Khadija ta saba da ire-iren waɗannan mafarkan, waɗanda da wuya ta yi sati 2 ba tare da ta yi mafarki da mutumin da bata san ko wane ne ba. Har ta kai a yanzu ma idan bata yi mafarkin ba, takan shiga damuwa. A sanne ta ji wani sanyin daɗi ya kwararo cikin ranta. Ta yi wani tattausan murmushi kafin kuma ta koma ta kwanta ta rufe ido. An yi bikin Kairat da Faiz ɗinta cikin kwanciyar hankali. Abin ya zo musu da tarin alkhairai da ba su zato ba. Abin babu mamaki, don kuwa hatta Hasina ita ma ta zo musu. Mama ta ji daɗi ƙwarai ganin Momi. Haka nan ita kanta Momin bata nuna musu wani bambanci da ita ba. Hatta abincin da aka kawo musu sun ci cikin daɗin rai. Ko da yake mama tana da tsafta. Unguwar da za a kai Kairat babu nisa tsakaninta da gidansu. Sabon kawo ne. Ranar tashin hankali bai wuce ranar rabuwa ba. Jini ɗaya, ciki ɗaya, waɗanda suka taso gida ɗaya tun suna ‘yan ƙananu. Har gashi nan kuma sun girma. Shaƙuwa iyakar shaƙuwa sun yi ta. Kairat babu wacce ta fi so duk duniya kamar yayata Khadija, wacce da tsananin tausayinta da ƙaunarta ta girma a zuciya. Ƙanƙame ta ta yi tsam tana rusa ihun kuka kamar wacce za a kai ta gidan yankan kai. Ita kanta Khadijan kuka take sosai, a rasa mai rarrashin wani a cikinsu. Mama kuwa ɗaki ta shige. Ta san dama wannan ranar za ta zo, ba za ta iya ganin wannan tashin hankalin ba. Kairat ta matsa lallai babu inda za ta je saboda yayata Khadija. Dole aka ba Khadija mayafi ta yafa suka tafi tare. Bayan mahaifinsu ya yi wa Kairat ɗin nasiha mai ratsa zuciya. Da kyar Khadija ta samu ta baro gidan ƙanwatata wacce suka shaƙu. Ranar kusa da mamanta ta kwana, ta jima tana hawaye kafin ta yi bacci. Haka nan da safe ta tashi da matsanancin ciwon kai da zazzaɓi. Washe gari sai da aka kai ta kemis ta amshi magunguna. A kwana ukun da Khadija ta yi babu Kairat, bata damu ƙwarai ba, musamman da ya kasance Asiya na tare da ita, bata riga ta koma Kano ba. Haka nan ina ita ma sai washe gari ta koma. Bata soma jin kewar Kairat sosai ba, sai lokacin da gidan ya zama daga ita sai iyayenta. Sau da dama idan tana buƙatar wani taimakon, takan mance ta hau ƙwala kiran sunan Kairat kamar yadda ta saba. Idan ta tana a yanzu bata nan, takan ji babu daɗi, har wani lokacin ta zub da hawaye. Kairat na yawan bugo mata waya a wayar mama su ɗan taɓa hira. Mama ce ta maye mata gurbin Kairat. Ita ke taimakonta akan komai da take buƙata. Ita za ta fiddo mata kayan sawa. Ita za ta ajiye mata soso da sabulu kusa da ruwan wanka. Haka nan ita ke taya ta hira, dudan ta rage kewa. Ai kuwa ita ma ganin yadda iyayen nata suka damu, sai ya sa ta saki ranta. So dubu ta fi son zaman Kairat a gidan aurenta, wanda ya kasance shine suturarta. Satin Kairat 2 da aure, wata rana tana zaune tana sauraron rediyo, ta ji ana sanarwa ga masu fama da irin larurarta a kan su zo nan ofishin taimako wanda ke. Bata kai ga kammala ji ba, ta yi saurin kashewa tana jan tsaki. Dan ta hau mita kuma. Mutum ya je a wulaƙanta shi? Na san yanzu baba yana ji zai ce sai mun je. Ni kan na bar wa Allah. Idan ya ƙaddaro zan gani a rayuwa, to shi zai nuna mana hanya. Tana ta surutunta ita kaɗai a gefe, yayin da mama ta leƙo daga wannan ɗaki tana tambayar ta. Ke ko Dije da wa kike ta magana? Khadija ta tabbatar mama bata ji ba, dama kuma ba ta son ta ji. Ba da kowa ba ne mama. Wayar mama ta yi ƙara, mama ta ɗaga da sallama. Khadija ta saurara tana sauraron ta. Can kuma ta fahimci da yaya Kamal suke waya. Murmushi tai, bata san dalili ba. Amma tabbas takan tsinci kanta da farin ciki duk lokacin da yaya Kamal zai yi kira. Haka kawai tana ƙaunarsa, ƙauna irin wacce take yi wa yayanta Aminu. Tana jin sa da mama ke faɗin gata nan. Can kuma maman ta miƙa mata waya ta karɓa. Bayan sallama da gaisuwa, ya tambaye ta ya kewa, kai da ta baki ke kaɗai ko? Ya ƙarashe yana ‘yar dariya. Ta turo baki kamar yana kusa da ita. Dama ka ce haka mana, bayan kai ne ka bani shawara tun farko cewar na nemi Malam Faiz ɗin mu yi magana. Da a ce na san haka zan yi kewata ai da ban neme shi ba. Kamal me zai yi banda dariya? Ta ba shi dariya ƙwarai, ai kam ta ƙara ƙuluwa. Wai dariya na baka? Shikenan sai an jima. A'a ƙanwata please, kar ki ajiye waya, ki yi haƙuri. Haka ke ma wata rana za ki tafi ki bar su mama cikin kewa. Ta yi murmushi, Kamal kan ba dai zolaya ba. Kin yi shiru, ba ki yadda ba kenan? Ni dai ya Kamal a bar wannan magana. Yaushe za ka dawo ne?
Ya yi murmushi mai sauti. Idan na tashi zuwa zaki murna fin haka. Ki jirayi zuwa na, amma ba zan gaya miki lokacin ba. Zuwan ba zata kenan ko? To Allah ya kai mu. Sun jima suna hira kafin suka yi sallama ta ajiye wayar. Idan na tashi zuwa, zaki murna fin haka. Shi ne abin da ya tsaya a ran Khadija. To menene nufin Kamal? Ganin za ta ɓata kanta lokacin tunanin abin da ya fi ƙarfinta, ya sa ta kau da zancen ta ci gaba da harkarta. Bayan wata 5, Farida ta yi tsalle don farin cikin jin yayansa zai dawo. Rabansu da juna duk da cewar a nan Legas yake sun kai watanni 3. Wallahi mom, karki so ki ji daɗin da nake ji. Ko babu komai yaya yana nan zai halarci walimar haddan mu shi ma. Momi ta yi murmushi. To ai sai ku tafi ku yi mishi gyaran ɗaki ko? Ke kuma Basma ki je ki faɗa direba cewa wajen ƙarfe 7 zai je ya ɗauko Kamal a airport. Kowacensu na dariya farin ciki ta tafi domin cika umarni. Kafin magariba sun kammala komai. Haka na Hasina daga can ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta zo gidan Mejo tarban masoyinta. Babu wanda ya je tarbo shi saboda Mejo yana nan. Sai dai suna jin tsayuwar mota suka fito farfajiyar gidan a guje. Wannan karan shiga Hausawa ya shadda ce fara mai sheƙi ya saka. Ya ƙara kyau, kai ka ce hutu ne kawai ya kai shi Legas ba aiki ba. Fadil ya soma cin karo da shi, da gudu Fadil ya taho, kamar ya yi mishi kyakkyawan riƙo, ya cilla shi sama suna dariya. Anwar ma ya taho, sai su masu Basma suka rungume shi. Cikin farin ciki mara misaltuwa suka ƙarasa cikin falon Momi. Momi na zaune akan kujera mai zaman mutum biyu, cikin kwalliya abinta kamar yadda ta saba. Kallo take bin ɗan nata da shi da murmushi ɗauke akan fuskarta. A duk cikin ‘ya'yanta ta fi son Kamal, duk kuwa da kafiya irin tasa wani sa'in. Ya ƙarasa ya durƙusa a gaban mahaifiyarsa yana mai kamo hannunta na dama ya sumbaci bayansa. Tana murmushi ta shafi kansa bata ce komai ba. Ya gaishe ta ta amsa tare da tambayar hanya. A ƙarshe bayan sun ɗan yi hira, wanda ko kaɗan cikinsa bai tambayi mahaifinsa ba, ya miƙe ya ja akwatinsa zuwa ciki. Kai tsaye wanka ya, sannan ya sallama magariba da aka riga aka yi ta yana cikin jirgi. Ya amsa wayar Hasina suka ɗan taɓa hirarsu, kafin kuma suka yi sallama. Bayan sallar isha, gaba ɗaya sun haɗu a teburi domin cin abinci. Kamal ne ƙarshen zuwa. Sai lokacin suka haɗu da mahaifinsa, don ko masallaci ma ba su haɗu ba. Ya durƙusa ya gaida shi. Mejo ya gyaɗa kai kamar baya so. Lafiya? An kammala lafiya? Kamal ya amsa, yana mai jan haushin wannan hali na mahaifinsa. Alhamdulillah. Daga haka bai ƙara cewa komai ba, shi ma Kamal ɗin dama bai sa ran zai ƙara cewa wani abu ba. Da haka ya miƙe ya nemi mazauninsa. Ya saci kallon mahaifin nasa. Ya yadda ba zai ƙaryata ba idan an ce suna kama, sai dai bai so ma suka yi kamanni ba, tunda kuwa gaba ɗaya ma halayensu sun bambanta da juna. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki haɗi da ɗan taɓe baki. Ai komai ya zo ƙarshe tunda ya kammala karatunsa. Haka ne yana son komawa Legas ya ci gaba da aiki kawai a can. Shi kenan sai ya huta da halayyar mahaifinsa, duk da dai ya san zai yi kewar mominsa da ƙannensa har ma da sauran 'yan uwa. Mejo ma ya saci kallon yaransa. Yana ƙaunar yaran nasa sosai, musamman ma ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah ya yi ikonsa, har gashi na Farida da Basma sun yi hada Alƙur'ani mai girma. Ko da a ce bai sakar musu, shakka babu a gobe ya musu tanadin babbar kyauta. Haka nan ma ya sanar wa Momi cewa ta gayyaci dukkanin 'yan uwa na kusa. Jibi akwai gagarumar walima a nan cikin gidansa. Momi ba ta yi mamaki ba, sanin irin burukan da Muhammad Kasim ya cika akan zuwan wannan rana da yaran za su yi hadda. To ai dama kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta son shi ba, sai don tana son ya ƙwari, ya zama jajirtacce, ya tsaya da ƙafafuwansa. Wannan abin da Mejo yake wa ‘ya'yansa, ni na tabbatar ba ƙiyayya ba ce. A taƙaice ma dai ita ce tsantsar soyayya. To, kuma gashi nan dai, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.